Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun ja arewacin Najeriya zuwa sahun gaba ta yadda za ta yi kafaɗa da kafaɗa da dukkan ƙasashen duniya a fannin ilimi, in ji Abdulrahman Kawu Sumaila. Gogaggen ɗan siyasar nan kuma ɗan gwagwarmaya wato Abdulrahman Kawu Sumaila ya sha alwashin ba da gudunmawa 100% domin ganin an farfaɗo da harkar ilimi da ta taɓarɓare a yankin arewacin Najeriya. Kawu Sumaila da ya riƙe mukamai daban-daban kama daga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, ya kuma zama mataimakin kakakin majalisar tarayya, daga ƙarshe kuma ya zama mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkar majalisu da dai sauransu. Kawu Sumaila bai tsaya iyaka nan ba wajen gwagwarmaya har sai da ta kai ga ya gina katafariyar jami'a mai zaman kanta a garinsu na Sumaila da ke jihar Kano. Ko da majiyar mu ta tuntuɓe shi ya bayyana mana cewa wannan kaɗan ne cikin irin ɗaruruwan abubuwa na ci gaban al'umma da za mu ci gaba da aiwatarwa. Kada dai in cika ku da surutu, ga mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da bakinsa. To amma kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wannan magana ba wai mun yi ta ne kai tsaye da kai tsaye na yi ta ba. Kullum muna yin shawara da mashawarta. Ɗaya daga cikin mutumin da ya ba mu gudunmawa wajen ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma yi mana jawabi da jan hankali da nuna mana yanda wannan abin zai yi, wanda zan iya cewa masani akan abubuwan, shine Professor Adamu Abubakar Gwarzo mai Maryam Abacha University da ke Maraɗi, wanda kuma wannan da ya yi ta Kano. Ya shiga cikin system ɗin, muna tare da shi, abokinmu ne, yana shawartar mu 100% kuma muna shawara da shi ne yanda duk waɗannan abubuwa za su kasance, kuma yana ba mu gudunmawa sama da yanda kake zato a cikin wannan lamari. Kuma yanzu kamar Alhikima, ai akwai jami'o'i Islamic University kamar guda huɗu yanzu a Najeriya. Akwai Alƙalam, akwai Alhikima, akwai Christian University wadda take Ogun, akwai Fountain da take Osun. To dukkaninsu ba ma so school a kuɗin ya yi ƙasa, a yayi sama da nasu. A wannan bracket ɗin muke samu shiga, da mu muka shiga kamar ta biyar. Kuma kaga ɗaukar ta da muka yi muka kai ta wajen Kano ya sake taimakawa wajen rage tsadar kamar fili da za mu saya da yanda abubuwa suke. Kuma Allah cikin ikonsa ba mu narka wa Kano bashi kamar daga banki da za a zo ana cazar kuɗi a wajen mu, kuma ba wai so muke yi sai mun samu riba doguwa ba. Ka gane abin ribar da muke so mu samu wanda za mu riƙe malamai da a tafi da makaranta, kuma gwargwadon yadda mu kuma cikin yardar Ubangiji za ta ɗan riƙe mu, domin sai da ruwan ciki akan jami'ar rijiya, haka nan za mu tafi. Kuma yawan ɗaliban da za mu samu zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske wajen ganin an samu wannan.
To abin da ka yi magana ɗazu cewar a wajen gari, kamar yadda ka faɗa, a garin Sumaila aka yi ita wannan jami'a, a yanayin da muke ciki, kamar yadda bayanin ka ya nuna na al'amuran tsaro, taɓarɓarewarsa da sauransu, akwai wani shiri da aka yi ne ta fuskar tsaro ko kuma a'a yin wani sashi na musamman a cikin birni na makarantar domin kaucewa irin waɗannan matsaloli da
To abin da nake so ka sani shine wai dan na ce waje ba wai mutane ne a zaune a wajen. Akwai mutane a kewaye da gurin da muka yi da mu'amalolin mutane, kuma alhamdulillah muna ganin cewa cikin yardar Ubangiji babu wani barazana ta wannan tsaro ɗin. Kuma muna tunanin wani ɓangaren a nan cikin gari, musamman wato wannan wahalar da ake sha ta JAMB ɗin nan ɗari da in an sa makin nan. To muna son yin abin da yake zama kamar IJMB share fagen nan shekara guda. Tuni mun tattauna da ABU wancan satukan, duk muna tare da su, za mu mounting ɗin wannan shirin na IJMB, ka zo ka yi shekara a ba da rigorous training, ka je ka zana jaraba ta IJMB, wanda da ka ci ko da ka gama za ka zo ka samu level 2 a cikin makarantar mu. Ɗaya kenan. Kuma ba ma wai makarantar mu ba, in ma ka yi za ka iya samun Damar da za ka tafi duk jami'a a duniya da ita wannan IJMB ɗin ko a Najeriya. Wannan center muna tunanin da yin ta a cikin gari saboda matsalar da ake ta samu ta JAMB ɗin nan wajen ragewa. Amma dai cikin yardar Ubangiji, in ka duba babu wani damuwa don kilomita 70 zuwa makaranta daga cikin gari, don an je kilomita 70. In ka je Oxford ko ka je Manchester ko ka je Cambridge da sauran dukkanin jami'o'in da suke wajen, manyan jami'o'in da suke duk a wajen birnin London suke, babu dalilin.
Kamar yadda ka faɗa, hakan yana da tasiri wajen an ɗauke hankalin mutum daga sauran al'amura.
To misali yanzu kamar misali muna da hostel ɗinmu na mata a cikin makaranta, wanda yanzu nan haka ɗaki 100 ya zama ready da gadaje da komai da komai a ciki, a zagaye, a killace, wanda dukkanin wani tsaro da zaka tanadar, ka gane ko, daga wajen take up.
Na'am. Na'am.
To kaga ai wannan ya tabbatar maka da cewa an yi securing environment ɗin.
Daga irin tsare-tsaren da ka faɗa, ta yiwu abin ya ɗau hankalin al'umma da dama, ku samu tururuwar shigowansu cikin wannan tsari. Wani abu mai muhimmanci a cikin harkar jami'o'i da ake samun bayanai a kansa shine alaƙar malamai da ɗalibai. Akan samu malamin da zai bugi ƙirji maka ji ya ce sai na ka da kai ko sai na ka da ke. Wataƙil dalilin wata matsala da ta faru tsakanin su. Me ka tanada a cikin ita wannan jami'a taka da zai kyautata alaƙa tsakanin malamai da ɗalibai, ba za a riƙa samun irin waɗancan matsaloli ba?
To da farko dai shine daga kaina za a fara. Ni daga nan zuwa lokacin da jami'a za ta yi taking up, zan janye hannuna daga yadda abubuwa za su ringa tafiya da tafiyarwa a makarantar. Za mu danka makaranta hannun waɗanda suke da alhakin tafiyar da wannan makarantar.
Ƙwarewa.
Mu kuma mu tunkari wani abu na rayuwa. To mun yi selecting mutane wanda ina so dukkanin wanda yake cikin, domin ɗan adam reference, misali kai ɗin nan za a ce kawo referee ɗinka in za ka bar Freedom Radio, sai ka ba da shaida cewa kai wane ne daga Freedom Radio. Referee ɗin to abokanan aikinka. To wannan muka ɗauka muka sa a VC yanzu haka, Vice Chancellor a Professor Salisu Shehu. Dukkanin shekara 20 da suka fice zuwa yau, ina so kowa ya binciki meye waye shi a Jami'ar Bayero ta Kano. Ba wai Jami'ar Bayero kawai ba, a duniya ko kuma a musulunci ta Najeriya da tarbiyya ta ilimi. Shine chairman ko coordinator na wata ƙungiya ta wanda suke ƙoƙarin taimakawa ilimi da kuma musuluntar da ilimi a duniya, shine coordinator ta na Najeriya, Triple IT. Ɗaya kenan. Na biyu, general secretary ne na Islamic Forum of Nigeria. Na uku, Supreme Council of Islamic Affairs, shi deputy secretary ne na wadda sarkin musulmi shine chairman ɗinta, wanda yake JAMB shine sakatare. Ka bincika ka ji me yake a JAMB. To shi Salisu Shehu shine. Kuma zancen cin nasara a harkar karatu da karantarwa da discipline, za ka bincika ka ji wane ne shi. Daga nan mataimakinsa Dr. Kabir Muhammad Kofa, kowa yake karatu na zahiri, karatu na hadisi, misali daga makarantunmu na nan kamar legal, ka bincika ka ji waye shi, wanda irin rubuce-rubuce ya yi da nasarorin da ya samu. Haka da ɗaya daga ciki academic planning ɗin wanda yake Alƙalam, Dr. Kabiru Alhaji, ya san irin contribution ɗin da yake bayarwa a ciki, ko kuma wanda EKUT, ka gane, ya ji waye Salisu, waye Sadisu Sumaila. Wayannan mutane muna sa rai irin abin da suka cimma a wajen aikinsu zai taimaka wajen tabbatar da kaucewa wannan nasarorin. Kuma ai sai da matsala ake kawowa maganinta. Wancan Islamic moral education ɗin da muka yi zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin shi kowa ya san haƙƙin kowa. Larara da wala da yara, kada ɗalibi ya cuci malami, malami ma kada ya cuci ɗalibi.
Na'am.
Ai wato rashin morality ɗin ne yake iya janyowa hakan ta zo ta shiga. Amma idan ka sa haka, larara da rara, ba cuta ba cutarwa.
Sai ya zama duk ɓangare an taso da fahimta ta haƙƙin juna.
Sai ya zama duk ɓangare biyu kowa lafiya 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 lafiya. Kuma a cikin wannan abin da za mu koyar fa, wannan Islamic moral education na hadda me tsakanin ɗalibi da malami, wanda irin haƙuƙuwa ne suke wuyansa. Shi ɗalibi ya kamata ya sani cewa malami ubansa ne. Ka gane ko? Kamar yadda malamin ta'alimi yake cewa inna ɗabiba wal mu'allima kilahuma wa da abi bi jahalika in jafauta mu'allima wa da abi menene in jafauta ɗabiba. Wato da malami ya ce da likita ɗaya suke, sai ya barka da jahilcinka idan ka yi wa malami ta hauka. Kamar yadda shi ma likita zai barka da cutarka in kai masa rashin hankali. Ka gane ko? Saboda haka dole sai an san wannan. Shi kuma malami ya kamata ya sani cewa ɗalibi ai kamar ɗansa ne, akwai soyayya, affection. Ka gane? Da haka wannan abin da zai taimaka mana shine wannan duk a cikin wannan Islamic moral system ɗin nan zai taimaka wajen ƙoƙarin ba da wannan tarbiyya.
Na'am.
Wato rikici ne yake tunkaro mu wanda ya zama mana wajibi mai maganinsa. Wato akwai abin da ake cewa da Larabci gizwatul fakir, yadda ake yaƙar tunanin al'umma ta kafofin yaɗa labarai ne, ta gidajen rediyo ne, ta karatun a jami'o'i ne, ta gidajen talabijin ne, shirye-shirye da ake ta yi, ake ta yaƙar tunanin mutane don a canza tunaninsu a ɗora su akan wani shiri. Ɗaya ɓangaren kuma orientalist suna ta maganganu su ma yadda za su shigo su da yawa. Za ka ga yaron ka ɗauki yaron ka je ka kai shi jami'a a waje, in baka ci sa'a ba sai ya dawo ya ringa tunanin babu Allah. Irin wannan abin da ake ta faruwa. To duk irin wannan abubuwan muka gani shine sai muka yarda da faɗar Ubangiji da yake cewa ta gifi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka fi dunya. Ka abin da ke hannunka da shi zaka nemi aljanna. Ba wai dan mun sani ko mun iya ko mun isa ba, kuma ba wai za mu zauna haka kawai muna ta lamentation cewa ai kaza kaza ba. Ba kuma za mu zauna don tsoron maganar mai magana cewa muna da rauni ko ba mu isa ba ko ba za mu ba, a ce ba za mu tsaya mu yi abin da muke ganin alhamdulillahi in mun gama mun gama kenan ba. Akwai tashin hankali.
To kamar nan da yaushe ne ake sa rai ita wannan jami'a ta fara?
Yanzu nan a cikin jami'o'in da aka bayar guda 20 tamu, ka je kai login a cikin JAMB za ka ganta. Cikin yardar Ubangiji mu wannan admission din mun gama shirin yin admission tsaf, saboda dama mun daɗe da tsare-tsaren mu, mun gama shirin yin admission tsaf. Na tabbatar maka nan da sati 3, na tabbatar maka ɗalibi za su fara karɓar admission letter ɗinsu a wajenmu zuwa haka.
To ta fuskar abin da ya shafi gwagwarmayar da duka hidimtawa al'umma din a wannan fage, akwai jami'o'in da mukan ji sukan ba da wasu guraben karatu musamman ga wasu daga cikin al'ummomin da suke kewaye da ita jami'ar masu rangwamen gata da ba za su iya fito da kuɗin komai kankantar su su iya biya domin su shigo, kuma suna da basira da za su iya yin karatun. A jami'ar ka akwai tanadin da aka yi na irin waɗannan gurabe?
To ƙwarai da gaske, na farko generally shine samar da jami'ar. Kaji? Na biyu kuma alhamdulillahi cajin da za mu yi ba za mu yi caji mai yawan da zai zo ya fi ƙarfin mutane ba. Na uku, sanayyar mu da mutane, Allah cikin ikonsa mun kulla alaƙoƙi da mutane da yawa, kuma mutane da yawa suna neman irin wannan dama. Ko jiyan nan mun haɗu da wani babban mutum hamshaki bawan Allah wanda ya ja hankalin mu ya mana maganganu, kuma na sani wayanda yake shirin ɗauka a makarantar da kansa. Wallahi za ka yi mamaki. Tun ya gama ma shiri kawai a ciki. Mun samu mutane wanda za ka ga wani zai ce zai ɗauki mutum 10, wani mutum 5. Ba kuma wannan ce ba ma, bari in gaya maka, muna nan da wani courses ɗinmu guda uku da za mu yi. Duk West Africa, jihohi ƙasashen mu kai duk Afirka na ma gaba ɗaya, babu inda suke yin wannan course ɗin in ba Egypt ko Sudan ba. Wato shine ulumul Qur'an wanda ya haɗa har tafsir da sauransu. Sai kuma wannan fa digiri akan haka ba. Sai kuma qira'at, karatun Alƙur'ani. Sai kuma hadis, science, shi ma digiri. Babu inda suke yi. Mu yanzu nan haka mun gama shirya curriculum ɗinmu, NUC ta ce mu kawo, za ta yi recruiting manyan masana su zauna a ba mu approval. So muke yi ko wannan shekarar ko wancan shekarar mu fara shi. Wanda duk wanda ije yi wannan Irin abin zai zama yana da ƙwarewa kan ilimin hadisi da ilimin karatun Alƙur'ani da kuma ilimi na tafsir a kan tsari. Kuma mun yi la'akari da syllabus na manyan makarantu guda uku: Jami'atul Islamiyya ta Madina, Sudan da kuma Egypt. To a wajen da muka zo muka haɗa yanzu shine ya za mu kuma haɗa shi da ɗabi'u da al'adu ya dace na nan gida, akan yadda mutanenmu ba za su ga cewa wani abu ne baƙo ba. Wannan zai taimaka mana matuƙa, ko zai taimaka al'umma matuƙa wajen rage rikici da ruɗu da mutane suke zuwa su zo su sa su dinga ɗebowa littattafai kawai na orientalist, na masu son kawowa ruɗu a cikin addini, suna kawowa mutane su tashi da irin wannan, su fara samun wannan certificate ɗin. Amma yanzu duk wanda ka gani da wayannan abubuwan guda uku, sai dai ya zo ko dai ya taho daga Madina ne, ko ya taho daga Egypt ne, ko ya taho daga Sudan ne, babu. To irin wannan kaga za mu kira ga mutane irin Kamala Ibrahim, ka zo ka ɗauki nauyin mana mutum a ce yanzu ya je ya yi BSc Hadis ko BSc Quranic Science wanda ya haɗa ƙira'at, ko kuma ulum wanda zai iya yin tafsir. A ce ga certificate ɗinsa, duk inda ya shiga yanzu in ya juya da Turanci zai iya yin tafsirinsa, in ya gani da Hausa zai iya yin tafsirinsa. Wannan fa ina gaya maka mun gama BMAS ɗinmu satin nan ma NUC za mu je a zauna, sun yadda, sun gayyato masana su ba mu approval a fara yi a wannan jami'a ta wadda ba ko babu wata jami'a da take yin irin wannan duk Najeriya.
Mu dai fatan mu a nan shine Allah ya sa a fara a sa'a, da fatan mahukuntanmu da masu hannu da shuninmu da ma dukkanin waɗanda suke da damarmaki daban-daban za su yi koyi da Kawun Sumaila. Domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, tunasarwa, nishaɗantarwa, to kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.